Da yake mun kwan biyu ba mu yi karatu ba sakamakon rashin lafiya. To, insha Allahu ta'ala, wannan itikafin da na shiga na karatu ya wuce, za mu ci gaba da karatunmu kamar yadda muka saba. A karatunmu da ya gabata a Suratul Jasiya, mun kammala tafsirin aya ta 18. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amr fattabi'ha wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa lallai idan ka kauce matsarin Allah, aka zo maka da karantarwa daga Alƙur'ani mai girma ko kuma daga hadisa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma daga bayani na magabata managarta waɗanda suka fassara Alƙur'ani ko kuma suka fassara hadisai, ka ɗauki taka fassara, ka ɗauki son rayuwarka, ka ɗauki tsarinka, ka watsar da fassara ta magabata, ka watsar da littafin Allah, ka watsar da karantarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ɗauki soye-soyen rayukan wasu mutane. To duk wanda ka bi ka saki Annabi, sai Allah maɗaukin sarki ce innahum lan yugnu anka min Allah shay'a. Lalle su waɗannan da kuka bi, innahum, lalle su lan yugnu anka, ba su wadatar maka da komai min Allah, ai min azabihi, ba su wadatar maka da komai daga azabar Allah. Ba mamaki abokananka ne ka bi ka watsar da karantarwa ta addinin musulunci, ko kuma wasu iyayen gidanka ne, ba mamaki kuɗi suke baka ko? Sai ka bi su domin ka samu kuɗi ka watsar da Allah. Ba mamaki mulki ne kake kwaɗayi, ka bi su ka watsar da Allah. Ba mamaki mata kake nema gare su, ka bi su ka watsar da Allah. Duk dai abin da kake nema a duniya, ka ɗauki wasu jama'a, ka ɗauki wasu al'umma, ka bi su kai musu ɗa'a, ka watsar da ɗa'ar Allah, ka watsar da ɗa'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ka tabbatar da waɗannan da ka bi, lan yugnu anka min Allah shay'a, ba su iya wadatar maka da komai a gurin Allah. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi damƙarka da azabar shi, wallahi ba su yi maka wani magani. Su kansu ba su iya tare ma kansu azaba idan ta zo musu, balantana ma su tare maka kai. Domin nan ba za mu ambaci masu bautan gumaka ba, saboda a nan masu saurarenmu ina da yaƙinin ba mu mai bautan gunki ko? Dukkaninmu mai imani da Allah. To sai dai cikin imanin namu akwai wasu ‘yan lum'o'i da ake samu, akwai wasu ‘yan al'amura da suke gittawa su hana muna bin Allah sau da ƙafa. To waɗannan su ne muke iya ambatawa a nan. To babu shakka duk wanda ya bi waɗannan abubuwan, kuɗi ne ko mulki ko dukiya, ko wasu jama'a, don kowane irin dalili ne, to ya tabbatar da wannan jama'ar ba ta iya tare mishi komai a gurin Allah. Wallahi ran da Allah ya tashi damƙashi, waɗannan da ya bi ba su iya mishi magani. Domin ko ga a kwance bisa gadon asibiti, Idan ma a gida kake, kana a kan gado na jinya, ya subhanallah. Ga mata sun kewaye, ga ‘ya'ya sun kewaye, ga kuma dangi an kewaye dubu kan dubu. Wallahi babu mai iya maka magani. Abinda kawai za a ce waƙila marraq.
وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى.
La haula wala quwwata illa billah. Wallahi dangin nan naka da iyayen gidanka babu abin da za su iya tare maka idan suka hangi mutuwa gare ka. Face a riƙa cewa ina likita yake, a ɗauke shi a je da shi ƙasar Ingila. Da ƙasar Ingila ana maganin mutuwa, da can ba a mutu ba. Akwai sarakuna da aka yi a Ingila waɗanda suka mutu. Akwai shugabannin ƙasashe da aka yi na Ingila da suka mutu. Prime Minister, Prime Minister daban-daban. Da Ingila ana maganin mutuwa, wallahi da su ma ba su mutu ba. To amma za a ce a yi sauri a kawo jirgin. A je nan take a ɗauka jirgi a kwasa a yi ƙasar Ingila. Asibiti wadda ta fi kowace ƙwararrun likitoci a zubi ka a ciki. A nan likita ya auna, ya auna, ya auna, ya tabbatar da fa wannan ciwon ba na tashi ba ne. Dangin da aka kwaso masu jinya su masu ga haka. Wa zanna annahu al-firaq ko? Nan su tabbatar da cewa lalle fa yau rana ce ta rabuwa. Rabuwa ce ta zo, rabuwa wadda kuma sai an haɗu a yini ranar da ɗa ke gudun uwarshi, ranar da uba ke gudun ɗanshi, ranar da dangi ke gudun dangi. Don haka da an tabbatar da cewa wannan rabuwa ce, ga ka ku shure-shure kawai kake yi. Ƙwabri suna lauyewa da ƙwabri, kana shura ƙafafuwa saboda ɗaɗacin mutuwa. Ummul Mu'minina Aisha ta ce wallahi irin yanda na ga mutuwa ta ɗauki annabi, ba ne sha'awar ku zo min da labarin cewa ga wani yayi wata mutuwa mai sauƙi. Da mutuwa za ta raga ma wani ɗan adam, wallahi da annabi za ta ƙyale. Bad'atun nabawiyya, mudgatun nabawiyya, bintu rasulillah, Fatima, sayyidatu nisa'i ahlil janna. Wallahi kuka take, ya abatahu, ya babana, man jannatul firdausi ma'awahu, ya abatahu ila Jibrila nan ahu, ya wallahi haka take kuka a ranar da annabi ya wafati. Yana a littafin Albidaya wan Nihaya na Ibn Kathir. Wannan ranar an shafe dare da yini cikin duhu, ba haske, domin ko wanda ya zo da haske ya tafi da abin shi. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ni aka yi ba haske, dare bai da bambanci da yini. Anas bin Malik ya ce ma ra'aitu yawman aqbaha min yawmi mata fihi Rasulullah. Ban taɓa gane ni mai muni ba kamar yinin da manzon Allah ya wafati. Wanda wasu sahabbai ma kamar sun shiga a maye. Akwai irin su Al-Faruq, sabonsu da Annabi Muhammad. Wallahi ba su iya jure ma a ce sun rayu a garin Madina babu annabi. Wannan yasa Umar Al-Faruq ya zara takobin shi, ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu, to zan sare shi da wannan takobin. Ya fita a hayyacin shi, kuma kada ku yi mamakin fitar da ya a hayyacin shi. Duk wanda ya hasara irin hasara ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk abin da ya faru gare shi ba mamaki, musamman irin yadda suke so annabi. Wanda Abu Sufyan ke cewa ma ra'aitu ashabi Muhammadin Muhammada, ban taɓa ganin ɗan adam mai son ɗan adam ba kamar yadda sahabban Muhammad suke son Muhammad ba. Wallahi duniya wani bai taɓa son wani ba kamar yadda sahabban Annabi Muhammad ke son shi ba. Amma sai gashi rabuwa ta zo tsakaninsu da shi.
Matan shi suka ce ba mu yi yaƙini annabi ya bar duniya ba, hatta sami'ina sautal karazin, har sai da muka ji sautin shebur ana kwasan ƙasa ana zubawa. Fatima ta ce, ya Anas, ya zuciyarku ta yi muku, ya kuka ji da rayuwarku, ya kuka iya ƙarfin halin ku ɗibi ƙasa ku zuba a jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? La haula wala quwwata illa billah. To tunda ko mutuwa bata bar annabi ba, kuma annabi ya bar duniya yana faɗi inni la'ajidu alama ta'amin lati akaltu bi Khaybar. Ya bar duniya yana innahu min sakaratil maut, innahu min sakaratil maut. Yana faɗi wannan yanayin da kuke gani ga jikina, wannan suman da nake ina farkawa, min sakaratil maut, yana daga cikin ɗacin mutuwa, yana daga cikin maye na mutuwa. Wallahi a lokacin Al-Abbas yana gurin, ya dubi fuskar annabi, sai ya dubi Ali, ya ce ni na san ‘ya'yan gidan Abdulmuttalibi, na san wannan dangin, duk wanda mutuwa ta zo ma na san irin siffofin da nake gani gare shi. Babu shakka yau na ga siffa ta barin duniya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ko fuskar annabi ta yi jajir, gashi an sanya wani kyalle an ɗaura kanshi. Faɗi yake fa wannan yana daga cikin ɗacin mutuwa. Daga ƙarshe da yake annabi mai matuƙar rahama ne, mai matuƙar jinƙayi ne, sai kama Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati. Ya Allah al'ummata, ya Allah al'ummata, idan na tafi na bar su me zai faru gare su? Ga shi ko tuni an riga ya mishi alƙawali za a kasa aljanna kashi uku a bashi kashi biyu. Sauran annabawa ga baki ɗaya za su ɗauki kashi ɗaya ne cikin kashi uku. Amma duk da haka annabi yana cikin damuwa, shi dai al'ummar shi. Daga nan aka nuno mishi mazaunin shi mai albarka, mazaunin shi na aljanna cikin jama'a maɗaukakiya. Sai annabi ya ce Allahumma fir rafiqil a'la. Dama an bashi zaɓi, za a bashi idan ya so zai dawwama a duniya ba zai mutu ba, iyaka a yi tashin kiyama ya je shiga aljanna. Idan ko ya so za a karɓi ran shi a je da shi cikin jama'a maɗaukakiya. Ya dubi wannan duniyar, a cikinta ne fa ake saba ma Allah, a cikinta ne ake shirka, a bauta ma wani abu tare da Allah, a cikinta ne ake ƙaryatar da littafin Allah, a cikinta ne ake ƙaryatar da hadisai, a cikin duniyar nan ne ake zina, a cikinta ne ake caca, a cikinta ne ake dukkanin laifi. Sa'an nan a cikinta ne fa ake ta tsananin ƙuntata mishi. Sa'an nan mahama ya rayu a cikin duniyar, zai riƙa ganin abubuwan da bai so. To waccan kuma rayuwa ce mai tsalki, jama'a ne waɗanda la ya'asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mala'iku ne maɗaukaka a cikinsu za a mayar da shi. Sai ce Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la, Allahumma fir rafiqil a'la. La haula wala quwwata illa billah. A lokacin yana tsakanin ƙirjin Nana Aisha da kuma makoshinta, tana rungume da shi haka. Wallahi a nan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran shi. Shina ta ce don haka ku bar bani labarin cewa wani ya samu mutuwa da sauƙi. Ina sauƙi a cikin mutuwa, ina daɗi a cikin mutuwa. To mu dubi mai girma a gurin Allah irin Annabi Muhammad ya haɗu da mutuwa kamar haka, shi ina gare mu. Yau ku annabawa aka lissafa da manzanni irin su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, aka dawo aka kammala su, aka shiga cikin ibadullahi salihin irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Al-Faruq, irin su Uthman bin Affan da sauran sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke sun yarda da Allah, shi ma Allah ya yarda da su. Yau ko ire-iren su aka lissafa, ya za su ji ɗacin mutuwa idan shi annabi ya ji ta a hakan? To ballai A dawo a shiga malamai, a kai irin su Imamu Daril Hijira, Alimul Madina, Imamu Malik kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi rahama. Wallahi maza sun bar duniya. Irin su Imamul Bukhari, Alkabashun Nati, Jabalul Hibzi, Amirul Mu'minin fil Hadis. Irin su Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabir tahta al-mihna. Mutanen da suka ba Allah rayuwarsu gabaki ɗaya, mutanen da suka baiwa Allah rayuwarsu gabaki ɗaya, waɗanda suka sallama ma Allah cinikin nan da ya kulla da muminai. Inna Allah hashtara minal mu'minina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki yake faɗi a Alƙur'ani mafi girma. Yace inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Allah madaukakin sarki ya yi ciniki, ya sayi rayukan muminai da dukiyoyinsu. Idan sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyoyinsu, zai saye ya biya su da aljanna a gobe kiyama. Dawa dawa suka sallama. Wallahi ana ina ganin ba za a samu mutum biyu ko uku waɗanda suke sallama ma Allah haka ba. Ciniki ne, za ka shiga kasuwa ka yi ciniki da kafiri, za ka shiga kasuwa ka yi ciniki da azzalumi, ka yi ciniki da kowane irin nau'i na mutum. To yau ga Allah Maɗaukakin Sarki a littafin shi mafi tsarki, Alƙur'ani mai girma, kalamullah, ya ce inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya ƙulla wannan cinikin masu bashi rayuwa da masu zube dukiyoyinsu cewa zai saka musu da aljanna. Ko kana tsammanin Allah Maɗaukakin Sarki ba zai cika maka alkawali ba ne? To za ka je ka yi ƙoƙari ka yi jihadi cikin hanyar Allah. Allah ya ce fayaktuluna wa yuktalun, su kashe su ma a kashe su. Wallahi ku sahabbai sun karɓa wannan kiran, domin ku wallahi a fagen karantar da addinin Allah da tsayar da kalmashi aka zubar da jinnansu, aka kashe su, aka kashe iyalansu. Wallahi akwai mutumin da da shi da iyalan shi baki ɗaya babu wanda ya fita a wurin yaƙin. Akwai wanda ya ɗauki takobi ya yi karo da mahaifin shi, ya sare mahaifin shi. Wallahi bai bakin ciki ba, tunda dai mahaifin nan ba musulmi ba ne. Ya dawo bugun gaba yake ya yi ma musulunci aiki. Ga waɗanda na saba ba da misali, waɗanda suka yi ta tara jikinsu a harbe su domin kada a harbe manzon Allah. Mashi aka harbo wa manzon Allah suke tara jikinsu. Kai ko bakar magana ce ake harba wa manzon Allah. Nawa za ka sanya na kuɗinka domin a karantar da addinin da manzon Allah ya karantar, a sanar da mutane cewa Annabi Muhammad bai karantar da ta'addanci ba? Nawa za ka sanya? Ka kasa ka sanya. Amma na jiya su kam ba wai bakar magana aka yi manzon Allah ba, a'a, na jiya su har ba manzon Allah aka yi suka gitta jikinsu, li'annan nabiyya aula bil mu'minina min anfusihim. Suna gani wallahi sun fi so annabi bisa ga komai a rayuwarsu. Don haka suka ba da jinnansu.
Har Allah Maɗaukakin Sarki ya buga musu tambarin yarda a gurere daban-daban a cikin Alƙur'ani. Sa'an nan waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Mutumin da ya fita neman karatu, bai ji ya gamsu ba sai da ya hardace hadisi miliyan 1 ga kanshi. Wallahi hadisi Annabi miliyan 1 Imamu Ahmad ya haddace. La haula wala quwwata illa billah. Yayi zama a kurkuku saboda Allah, fi sabilillah. Wajen kariyar girman Alƙur'ani an ɗaure shi, an yi mishi buloli, an yi mishi azaba daban-daban. Wallahi sai da ya kai ga Imamu Ahmad bai da inda zai aza yatsan shi ga jikin shi face akwai wani rauni ga jikin shi ana zubarwa. Ka duba littafin Albidaya wan Nihaya, Al-Hafiz Ibn Kasir ya zo da wannan. Ka samu littafin Tarihul Islam wa Wafayatul Mashahiri wal A'lam, Al-Hafiz Az-Zahabi ya zo da shi. Haka ma ka samu littafin Siyaru A'lamin Nubala, Imam Zahabi ya ƙara zuwa da shi a wannan gurin. Wallahi Imam Ahmad ya gamu da jarabawa, dan shi ake kiran shi as-sabiru tahtal mihna ko kuma as-sabiru fil mihna. Imam Ahli Sunna wal Jama'a, la haula wala quwwata illa billah. Akwai malamin da wallahi a rijiya ya mutu. Wajen kariyar kalmar Allah aka ɗauke shi aka sanya a kurkuku. A kullun safe mutum 10,000 suke shiga karatu gare shi a cikin kurkuku. Ka dibi fursuna mai karantar da addinin Allah wa mutum 10,000 a kullun safe. Wallahi yana da littafi mujalladi ɗai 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 har mujalladi 37. Volume 1, volume 2 har volume 37. Kuma littafi wanda yi da ka ayoyin Alkur'ani da hadisai kake ji a cikin littafin, wallahi sai ka ji tsoro. Kuma da ka yake yi shi. Tare da cewa mafi yawan rayuwar shi yayi ta ne a kurkuku. Aka ce wallahi idan kuka bar shi daga kurkuku sai gadon sarauta. Wannan taron da ke shiga gurin shi, ku san yadda kuka yi da shi. Aka gina rijiya a gidan yarin, aka sanya shi a ciki. Idan an zura mishi abinci, ya ɗauki abincin sai ya aza littafin da ya wallafa shi kuma a janyo. A cikin gidan yari, cikin duhun rijiya yana wallafar littafi domin ya taimaka ma addinin Allah. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi sai gashi an waye gari. An zura abinci ba a ji an kama ba. An zura abinci ba a ji an kama ba. Aka sake zurawa, ko da aka duba Allah Maɗaukakin Sarki ya yana shi iko. Wadda ke ɗaukar kowa ta kai shi gidan shi na hakika ta ɗauke shi. Gari ya cika da ta'aziyya, mutane kuka suke a ko'ina. Ka dubi irin waɗannan malaman da irin aikin da suka yi ma addinin Musulunci, sai ka kwatanta da rayuwarka. Idan ka komo nan ka kalli aikin su Malam Abdullahi, aikin su Mujaddidi bin Fodi, Allah Maɗaukakin Sarki ya musu rahama. Ka kalli irin yadda suka yi jihadi, suka taimaki addinin Allah fi sa'atil usra, a lokaci na wahala. Ga su kuma jama'a ƙalilan, ga abokan gabansu jama'a mai yawa, a lokaci wanda al'amura suke da wahala, ilimi yake da wahala, suka tashi suka yi tafiya mai nisa, suka yi karatu, suka yi wallafe-wallafe na littattafai daban-daban, waɗanda ga su a yau kullum sai fa'idantuwa muke da su. Suka ɗabbaƙar da shari'a ta Allah a doron ƙasa, suka gadan muna da musulunci a cikin ƙasanmu, wanda ba don su ba, da muna nan kamar ‘yan uwanmu, waɗanda da yawa daga cikin sun su ko addinin ma ba su da. Wasu sai da Yahudawa suka shigo, sa'an nan ma suka yi addini, suna can suna gargajiya. Ɗan Fodiyo ya iske mu muna da al'adu munana, muna da aƙidu da ɗabi'u munana.
Ya ɗabbaƙar da shari'ar Allah, ya yi aiki, aiki na gari. Amma yau gashi sai dai mu karanta tarihinsu. Duka dai an koma a makoma a wannan gidan wanda labudda komai tsawon ranka sai ka koma wannan gidan. An koma a ɗakin nan na mutum ɗaya wanda labudda ko kai newa sai ka shiga wannan ɗakin. Ka kalli a rayuwarka, yau a ɗakinka za a sanya gado na miliyan, katifa ma za a sanya ta 100,000, za a ƙawata ɗaki da miliyoyin kuɗi, wallahi gama ƙawata ɗakin za a yi. Wata rana kwatsam sai mala'ikin mutuwa ya maka sallama. Idan mutuwa ta ɗauke ka, kuma kada ka ɗauki mutuwar nan a nisa, domin wanda ta ɗauka a ɗazu bai san zai mutu a ɗazu ba. Wanda ta ɗauka a yanzu nan da nake magana, wallahi shekaru 40-50 yake lissafi, amma ta ɗauke shi. In ƙurciya gare ka, ɗazu ta ɗauke wanda ya fi ka ƙurciya, kuma a jima kaɗan za ta ɗauke wanda ya fi ka ƙurciya. In dukiya ce, ta ɗauke wanda ya fi ka dukiya, in mulki ne haka, duk abin da kake da shi na rayuwa, wallahi mutuwan nan ta ɗauki mai shi, ta ɗauki wanda ya fi ka shi, ko ba a yi komai ba, ba a fasa shagali da sharholiyar duniya ba. Gadan nan na miliyan 1, wallahi in ma ‘ya'yanka, in ma matarka za su gade shi, za a ɗauke shi daga gidanka a je da shi wani gida na daban. A bisa gare shi kake kwanciya da iyalinka, a bisa gare shi za a yi kwanciya da ‘yarka ko kuma da matarka ma. Dukiyar baka yi amfani da ita yadda ya kamata ba. La haula wala quwwata illa billah. Za ka waye gari a cikin kabari. A kabarin ba za a sanya maka gado ba. A kabarin ba za a sanya maka plasma screen ba ko? Babu kallon NTA, babu kallon wata tasha a cikin kabari. Wallahi musibu ne waɗanda suke kala daban-daban. Bala'u'a ne waɗanda suke kala daban-daban. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Abdurrahman bin Sakhar yake ba da labari. Wane ne Abdurrahman bin Sakhar? Shi ne Abu Huraira. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, mala'ikun mutuwa sukan gabato ma mutum. Idan mutum ya kasance ba mutumin kirki ba, iza kana rajulu su, idan ya kasance mugun mutum a rayuwar shi ta duniya bai da aiki face faɗa da addinin Allah. A rayuwar shi ta duniya bai da aiki face saba ma Allah. Mala'ikun za su kayar da shi. A lokacin zai ji kamar an soke shi, sai ya ce ina jin wani alama ga jikina. Sai kaga kuna fira da mutum ya ce zan je gida in kwanta, saboda ina ɗan jin alaman zazzaɓi. Wallahi kwanciya kenan wadda ba za a tashi daga gare ta ba. Za su ce ukhruji ayyatuhan nafsul khabisa, su ce ki fito ya ke wannan mummunan rayuwar. Ki fito ya ke wannan mummunan rayuwar. Kanat fil jasadil khabis, rayuwa mummuna wadda ta zamo a cikin jiki wanda yake mummuna, nama ruɓaɓɓe, nama lalatacce wanda bai da amfani. Ukhruji zammiya, ki fito kina abin zargi. Wa abshiri, kuma albishirinki bi jahim, da wutar jahim. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Za su ce mata abshiri, albishirinki bi jahimin wa gasak, da wutar jahim, sa'an nan da ruwan ƙurji, wanda hadisi wanda malamai suke magana akan ingancin shi, wasu suna ganin hadisi ne hasan, wasu kuma suna ganin hadisi ne da'ifi, cewa idan aka ɗauki wannan gasak ɗin, ruwa ne na gyambuna ‘yan wuta da kuma jininsu, idan aka ɗauki guga ɗaya aka kawo daidai saman duniya, Guga ɗaya, to dukkanin abin da yake cikin duniya ga baki ɗaya zai ruɓe, saboda tsananin warin da ke ga waɗannan ruwan. To ana yi ma wannan rayuwar mummuna albishir cewa daga yau fa za ta faɗa cikin ramin wuta, sa'an nan za a shayar da ita ne daga ruwan ƙurji da ruwan jini da ruwan zufa na ‘yan wuta. La haula wala quwwata illa billah. Fala yazalu yuqalu laha zalik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za su gushe suna ce ma wannan rayuwar haka ba hatta ta karuja, har sai ta fita. Summa yu'raju biha ila sama. Sa'annan sai a kwashi rayuwar aje da ita zuwa sama. Fa yustaftahu laha, a neman mata buɗi, a ƙwanƙwasa ƙofar sama cewa ga wani abu nan daga ƙasa, man haza, sai a ce wane ne kuma kuke tafe da shi haka yana tawari, ga alama akwai ƙazamta da muni gare shi. Fayuqalu fulanun, sai a ce ai wane ne ɗan gidan wane, wannan taƙadarin nan ne wanda kullum yana gidan giya, wanda kullum yana wurin zina, wanda kullum yana wurin sabon Allah, wanda idan ya ga za a ciyar da dukiya fi sabilillahi ya kange, wanda idan ya ga za a aiki na alkhairi ya kange, wanda yake faɗa da karantarwa addini, wanda yake ma malaman addini izgili, wanda yake ma ayyuka addini kafa ungulu. Ai wannan nan ne shine aka zo da shi, yau tashi ta ƙare. Fayuqalu la marhaban bin nafsil khabisa, sai a ce babu maraba, babu abin kai gida ga rayuwa wadda take mummuna, babu maraba da ita, tir da wannan rayuwar. Kanat fil jasadil khabis, kuma rayuwa mummuna wadda ta zamo a cikin jiki wanda yake maimuni. Tir da rayuwa mummuna wadda take cikin jiki wanda yake maimuni. Irji'i zimmiya, ki koma wannan rayuwar kina abin zargi. Fa innaha la tuftahu laki abwabu sama, su ce wallahi ba a buɗe miki ƙofofin sama. Ai ƙofar sama ana buɗe ta ne ga wa? Ga mutanen kirki. Amma ke kam wannan mummunan rayuwar ba za a buɗe miki ba. Da ko rayuwar ƙwarai ce, to da barhabin za a yi da ita, ita a sama ake aje ta. Wallahi wanda ya aiki na gari a sama ake aje shi. Muna da hadisi a Sunan Annasa'i, Sunanul Mujtaba. Idan mutum ya mutu za a baiwa muminai labari waɗanda rayuwarsu take aje a sama. Idan an ba su labari za su zo bincika, an ce wane ya mutu, an shigo da shi, suna nan bakin ƙofar sama. ‘Yan uwan shi da suka mutu, iyayen shi da kakannin shi, da an buɗe ƙofa suka ga an sai su rungume shi, ah wane kuma marhabin marhabin lale, yau kuma ga ka gamu sai aljanna. Amma idan rayuwa ce mummuna fa, suka ga an koma da ita, suka tambaya ya ake ciki, aka ce an koma da ita, sai ce ya kai can wani, muna nan sama ake ba mu labari yana can yana zina, muna so mu faɗa mishi wani ka daina ka gyara, amma kuma babu hali. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki yake ba da labari game da rayuwa mumina, ya ce allazina tatawaffahumul malaika.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة، سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazina tatawaffahumul mala'ika, waɗannan da mala'iku ke cika ma kwanakinsu, ajali ya cika sai mala'iku mutuwa su zo su ɗauki ran. Kun ga su suka yi da cika lokacin ko? To waɗannan da mala'iku ke karɓar rayuwarsu, tayyibina, suna tsalkakakku waɗanda ba su faifayewa cikin saɓon Allah, domin ba wanda bai saɓa ma Allah, sai dai kuma akwai wanda yake kwatantawa. Idan ya saba ma Allah, to zai tabbatar da ya wani aiki na gari, saboda kyawawan ayyuka yuzhibna sayyi'at, suna gusar da munana. To waɗanda suke ƙoƙari wajen bauta Allah, idan dare yayi su miƙe su yi ta sallah, idan kuma Ramadana ya wuce, darussan da suka kwasa a cikin Ramadana ba su manta da su ba. Ayyukan alkhairi da suke cikin Ramadana sun wanzu suna aikata su. To irin wannan idan an ɗauki ruhinsu an je da shi sama, tun bakin ƙofa sai mala'ikunsu ya kulu na salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Ku shiga aljanna sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa a duniya. ‘Yan uwansu ma da an buɗe sama sun rungume su sai su ce assalamun alaikum, ya kuluna salamun alaikum. Wallahi iyayenka da suka riga ka idan dai suna cikin masu rabo, da kaje za su rungume ka salamun alaikum, salamun alaikum, suna ta murna da kai. To ita kuma mummunar rayuwar fa za a ce mata irji'i zammiya, ki koma kina abin zargi, fa innaha la tuftahu laki abwabus sama. Lalle yadda al'amari yake ba a buɗe miki ƙofar sama. Fatursilu minas sama'i, sai a turo ta daga sama. Summa tusiru ila alqabri, sai ta koma zuwa ga kabari. Shi mumini za a ɗauke shi ai da shi sama, can ne mazaunin shi. Shi kuma kafiri za a bar shi ƙasa, ko a ƙasa kuma ɗabaƙa ta ƙarshe ta ƙasa can za a mayar da shi. Wadda dukkanin malaman kimiyya suka tabbatar da cewa ɗabaƙa ce wadda take cike da wuta. Wallahi bincike ya nuna inna ko can ƙasan ƙasa wuta ce, wanda sakamakon ruruwar wannan wutar ne har ake samun abin da suke kira volcanic eruption. Girgizan ƙasa, ka ga wata narkakken dutse yana fitowa. Volcanic eruption. Za ka ga wani narkakken dutse wanda suke kira molten magma yana fitowa. To wallahi a cikin wannan molten magma na ake gasa 'yan wuta. La haula wala quwwata illa billah. A ƙasar Russia, wadda tana daga cikin ƙasashen da suka kai Arctic region, paleontologist masu binciken gawawwaki sun farma wata tsohuwar makabarta suna bincike. Akwai abin da suke so su gano. Sai na'uransu ta riƙa nuna musu equalizers. Mun san equalizers ko? Ban san yadda za a ambace su da Hausa ba. Equalizers na wata na'ura tasu sai ta riƙa nuna musu cewa ga sauti nan na fita, amma ko ba su jin sautin da kunnensu. Sai suka yi recording sautin dai, ko an kunna ba a ji. Suka je suka samu malaman kimiyya. Akwai wani dokta wanda ya musulmi ne, yana ƙoƙari matuƙa ga addini. Sai ce musu to ga ilimin sauti, kimiyya ta sauti, sauti kala biyu ne. Akwai sauti wanda ya wuce haddin jin kunnen ɗan adam, saboda tsananin ƙarar sautin har ya koma silent, baka jin shi. Akwai kuma sauti wanda saboda ƙarancin shi ya koma shi ma silent ne, baka jin shi. To na tsakanin waɗannan guda biyu nan ne kunnen ɗan adam ke ji. Sannan dabbobi suna da kunnuwa waɗanda sun fi na ɗan adam ji. Dan shi ne da yawan lokuta za ka ga dabba ta ji abu amma kai baka ji ba. Akwai dabbar da motsi daga nan zuwa Mafara tana ji, ƙamshi daga nan zuwa Mafara tana ji. Malaman da suka karanci wannan fannin sun san dabbar da nake ishara zuwa gare ta. Ba mu da dabbar da Hausa, saboda tsananin jinsu. Sannan suna jin sauti kuma har wanda ɗan adam bai iya ji, ƙaranci ko kuma sauti wanda yake ya haye sama. To wallahi abin mamaki kuma abin ban tsoro. Aka ce ba mamaki sautin nan ƙaramin sauti ne ko babban sauti ne. Babban sauti na da frequency mai ƙarfi, ƙaramin sauti kuma yana da low frequency. Sautin da ɗan adam ke iya ji yana tsakanin waɗannan guda biyu. Sai aka ɗauki wannan recording da suka yi aka je da shi ƙasar Florida cikin America, sai inda suke da na'urori na jujjuya sauti. Sautin da yake ya yi sama ƙwarai sai a rage mishi frequency ya zama ɗan adam na iya jin shi.
Sautin da yake yayi kaɗan sai a ƙara mishi frequency ya zan adam na iya jin shi. To abin mamaki sai gashi suka samu sautin, ashe ƙarar sautin ce ta yi girma ta yadda ɗan adam bai iya ji. Ko da suka sassauto da sautin da na'urorinsu dai a takaicen takaitawa, sai suka ji sauti ne na harguwa, sauti ne na kuka, sauti ne na wasu jama'a masu neman agaji, jama'a masu neman taimako, jama'a masu neman a kama musu, jama'a masu neman ina maga isa wanda zai zo ya rage musu ya sassafta musu bala'in da suke ciki, jama'a waɗanda suke cikin fitina da bala'i da musiba. Wallahi sauti ne na mata da sauti na manya, har kowa kawai suke yi, yanda ka san ka tsare titi kana jin kukan motoci, wallahi haka suke kukan dare da rana. Azaba ce ake musu dare da rana suna kuka. Nan take hukumar wannan jami'ar ta sanar cewa lalle akwai wasu masu rayuwa a ƙarƙashin ƙasa, ko masu rayuwar na a ƙarƙashin ƙasa suna rayuwa ce hayatul jahim, rayuwa ce ta musiba, rayuwa ce ta bala'i, kuma suna neman agaji daga waɗanda suke raye a duniya, suna hargowa, suna kuka, kuma rayuwa ce ta rashin tausayi, domin ku akwai ƙara ta mata, akwai ƙara ta tsofaffi, akwai ƙara ta samari. Kuwa kake ji a taimaka mana, a agaza mana, yare daban-daban. Wallahi kuka ne suke ta yi. Shi na aka ce to me kuka gano ga wannan? Suka ce to su dai sun gano ana rayuwa a can, kuma rayuwa marar daɗi. Sai aka ce musu to ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ba da labari, hadisin Zaid bin Thabit. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana a saman jakashi, domin Annabi bai da girman. Yanzu kai a naka matsayi da aka ce ka hau jaka ka wuce, ba za ka hau ba ko? Ka kai matsayin Annabi ne? To amma ga Annabi Muhammad a saman jaka domin ya karantar da kai duniyar da kayanta ma ba komai ba ne. Sai jaka ta tuntsura, ta sake tuntsurawa, ta tuntsura, kamar za ta kayar da Annabi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya duba nan ya duba can, sai ya hange wasu kaburbura. Kaburburan guda shida ne ko biyar ko huɗu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masahabban shi, kun san dalilin da yasa jakan nan ta yi haka? Suka ce a'a ya Rasulullah, Allah shine mafi sani, ko manzon Allah shine mafi sani. Ya ce wallahi tana jin abin da ke faruwa a cikin wayancan kaburburan ne. Azabar da ake ma mutane cikin waɗancan kaburburan, wannan jakar tana ji ne. Ya ce ba don laula Allah ta dafanu, ba don kada ku ƙi turbuɗe mamatanku ba, da na roƙa muku Allah ya ji yadda ku sautin mamatanku. Ya zan da ka wuce a makabarta za ka ji ana ihu, ana hargowa, ana neman taimako, ana neman agaji. Za ka ji sautin wanda ka sani a rayuwar duniya da ma wanda baka sani ba. Wallahi ba mamaki gidanka ma kila akwai wani tsohon kabari a gurin ko? To za ka riƙa ji dare da rana ƙara ta mai ihu na neman taimako, kana kwanci a gidanka. Ka kusan wannan zai sa ba za ka yi turbuɗan mamatanka ba ko? Annabi ya ce to ba don kada ku ƙi turbuɗe mamatanku ba, to da na roƙi Allah ya ji yadda ku sautin waɗannan. To ya uwa musulmi, mu dubi yadda rayuwar kabari take. Waɗannan ‘yan uwanmu da suka riga mu masu harguwa a cikin kabari, akwai mai iya wani ubangidan shi ya aika shi wajen sabon Allah aka kashe shi. Ga ya ce yana harguwa a cikin ƙasa, ga ubangidan shi nan cikin ɗaki cikin AC, idan ya fito ya shiga mota sabuwa yana zagayawa, bai iya magance mishi komai. Ashe ku babu hasara irin ka bi wani ka saki Allah. Domin ku idan ka yi haka, ran da azabar ta zo, to bai iya kare maka komai daga wurin Allah. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Makka Ya taka dutsen Safa, ya ce, "Ya sabaha," ya yi kira ga mutanen Makka, "Ya bani fulan, ya bani fulan, ya bani fulan," har ya kai ga "Ya Safiya, ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Ya ce, "Ya ke Safiya, gwaggwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Kai da manzon Allah ya gaba ta ƙari a nan ba, ya ce, "Ya Fatimatu binta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ke Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Ya ce, "An ƙizi nafsaki minan nari, ki tsama rayuwarki, ki tsama kanki daga wuta." Ya ce, "Inni la amlaku laki minallahi shay'a, ni fa ba ni mallakan miki wani abu a gurin Allah." Don haka kowa ya miƙe ya tsama kanshi. A wani wurin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ittaqun nar walau bi shaqqi tamratin," ko ya ce, "Ku kiyaye kanku daga wuta koda da tsagen dabino ne." Saboda sadaka tana cikin abubuwan da suke hura hushin Allah. Sadaka tana cikin abubuwan da suke hura wutan mutum a kabarin shi ya kasance bai kwance a cikin wuta. Wallahi duk wanda ke ciyar da dukiyar shi fi sabilillahi, in an sa shi a kabari bai ƙonuwa a cikin wuta. Sannan sadaka tana karkare zunubai waɗanda suke taruwa su zamo sila ga samun azaba ga mutum. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu tsare ayyuka na alkhairi, musamman ayyuka na nafila. Ga 10 na ƙarshen Ramadana nan sun zo, waɗanda yake akwai alkhairi mai yawa. Mu yawaita ayyuka na alkhairi a cikinsu. Sa'an nan a roƙonmu kuma kada mu yawaita roƙon duniya. Wani idan ya ji gari ya yi lum, ya ji alamar ƙila Lailatul Qadr ce, to zai fara roƙo, "Ya Allah, ina buƙatar in zama ciyaman na local government, daga nan sai in zama gwamna, daga nan in zama kaza, kuma miliyan kaza, biliyan kaza, biliyan kaza." Da gwamnan da ciyaman da biliyan da miliyan da menene da mutuwa za ka yi a saka cikin kabari ka bar su. Don haka ka roƙan ma kanka a rangwamen Allah. Allahumma innaka afuwan tuhibbul afwa fa'fu anna. Akwai roƙon kuɗi a ciki? To wannan ita ce addu'ar da Annabi ya karantar da Ummul Mu'minina Aisha, cewa idan ta dace da Lailatul Qadri ta karanta wannan addu'ar. Afuwa da rangwamen Allah take nema. Domin duka abin da yake duniya wallahi mai karewa ne. Duniya ta fi komai zama ƙasƙas. Annabi ya ce, "Law kanatid duniya ta'adilu inda Allahi junaha ba'uda, ma sakal kafiru minha shurbata ma. Ad-dunya mal'una wa ma fiha illa alimun wa muta'allim," ko? To ka kalli haka, duniya a nawa take, balle har ka ɓata lokacinka cewa, "Ya Allah, biliyan 40 in ci da haƙuri." To idan an hana ma halbin sama za kai? Alamar idan an ce in ci da haƙuri, in ba a baka ba baka haƙurin ko? Sai ka ɗarma yaƙi, sai ka halbi sama. Ka koma iyalin Fir'auna kenan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Don haka ashe idan azaba ta zo a cikin kabari, ba ko sai an je lahira ba, waɗannan da kai maɗa'a a duniya ka saki Allah, ba su iya magance maka kome. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Ba su iya magance maka kome daga azabar Allah. To ana haka fa a cikin kabari, kana mirgina a cikin molten magma. Kana mirgina a ciki, ƙasanka suna karire yawa, nama na taunewa, ana sake halitta. Kwatsam sai a yi busa a cikin ƙaho. Wallahi duk azabar da ake a cikin kabari da harguwar da ake yi da neman agaji da taimako da bala'i, ka dibi nauyin ƙasa. Za a mayar da kai ɗabaƙa ƙasa ta ƙasa. Wallahi tahiya ce ta wuce tafiyar kilomita 300 a cikin ƙasa, can za a mayar da kai.
Idan an mayar da kai, duk nauyin ƙasan nan da gidaje da abin da yake sama duk yana a kanka. Yau ko buhu aka aza maka aka ce kai ne da shi, ya ka ƙara? Balle a mayar da ƙasa a rufe, kuma za a mayar da kai ƙasan ƙasa, duka nauyin na har kiyama ta tsayu yana a kanka. Kana a cikin wannan rayuwar kwatsam sai a yi busa a cikin ƙafo. Wallahi dukkaninmu muna miƙewa, abin da za mu fara, man ba'asana min marqadina haza. Sai ma'aza wallahi bacci ne muke yi. Wannan azabar ma kamar bacci take, saboda abin da ‘yan adam suka gani na azabar Allah, sai su riƙa faɗin man ba'asana, waye tayar da mu, min marqadina, daga makwanciyar mu, haza wannan. Sai a ba su ansa, haza ma wa'adar rahmanu. Wannan shine alƙawalin da Allah ya ɗauka, a ta amurullahi ko fala tasta'jilu. Iktaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Amma Qur'ani ya ba da labari ran da hisabin mutane ya kusanto su, to a wannan ranar mutane za su shiga cikin rafkana, suna masu kawar da kai ga addinin Allah. Idan kiyama ta kusa ta tsaya, lokacin ne duniya za ta ƙara daɗi. Idan kai ko mutuwarka ta kusa ta kusance ka, lokacin ne za ka ga ana ta samun buɗi. Sai ka ji ana faɗi, ai neman nika ma in yi takarar kujerar nan, wallahi wannan ta min ƙarama. Ashe kujerar kabari ce yake takara. La haula wala quwwata illa billah. Baka sani ba ashe kana kusa ga raminka. Don haka ‘yan uwa musulmi, kada mu sake wani ɗan adam ya yi amfani da mu wajen saba ma Allah. Ina samarinmu suke waɗanda ake amfani da su wajen kisan mutane? Su waiwayo, kada su kasance cikin masu hasara, kada su kasance cikin waɗanda suke kuka. Kuna ganin su suna shaye-shaye akan hanya ko? To su ma kansu dai mune musu fatar Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da su. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya gafarta musu dukkanin laifin da suka yi mishi. Ko muna fatar duk wanda suka zalunta shi ma ya gafarta musu. Idan ya gafarta musu, shi ma Allah ya gafarta mishi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To waɗannan da mutane suka bi kuma da bayan Allah ba su iya magance musu wani abu. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahum, lalle su, lan yugunu, ay lan yudfa'u